Alamu na nuna cewa 'yan wasan ƙwallon ƙafa da ke Turai 'yan Najeriya na ci gaba da fafutukar komawa taka leda a Super Eagles. A baya-bayan nan, kocin na tawagar Super Eagles a Najeriya ɗan asalin ƙasar Mali, Eric Chelle, ya sanar da cewa suna tattaunawa da ɗan wasan gefen gaba na ƙungiyar Newcastle, Jacob Murphy, ɗan asalin Najeriya, kan kasancewa cikin tawagar ƙwallon ƙafa ta Najeriya, Super Eagles. Murphy mai shekaru 29 ya wakilci ƙasar Ingila a tawagar matasa da hakan ya sa yana da damar wakiltar Najeriya a mataki na babbar ƙungiya ta ɓangaren mahaifinsa. A cewar mai horarwa Chelle, yana buƙatar gudunmawar Murphy a wasannin da tawagar za ta fafata da ƙasashen Rwanda da Zimbabwe a ƙoƙarin da take na samun tikitin zuwa gasar cin kofin duniya na shekarar 2026. To ko me yasa tawagar ta Super Eagles ke marmarin 'yan wasan da aka haifa a ƙasashen ƙetare? Bari mu duba tarihi, inda a shekarar 1992 tsohon mai horar da ƙungiyar ta Super Eagles ɗan ƙasar Netherlands Clemens Westerhof ya gayyaci Ruben Agboola da ya zama farar fata na farko da ya wakilci Najeriya a babbar gasar kofin nahiyar Afirka AFCON da aka yi a ƙasar Senegal, kasancewar mahaifinsa ɗan Najeriya ne. Haka zalika Westerhof ya sake gayyatar Efan Ekoku zuwa gasar kofin duniya a shekarar 1994 da aka yi a ƙasar Amurka, da shi ma Ekoko ɗan asalin Najeriya ne da aka haifa a Ingila ta ɓangaren mahaifinsa. Lamarin ya ci gaba da tafiya, inda 'yan wasa da dama da suka haɗa da mai tsaron raga Maduka Okoye da ɗan wasan baya, kana kyaftin ɗin tawagar ta Super Eagles William Troost Ekong, an haife su ne a ƙasar Netherlands, kuma dukkaninsu fararen fata ne, amma sun sauya sheka suka wakilci Najeriya sakamakon iyayensu maza daga nan suke. Daga ƙasar Belgium ma haka abin yake, inda ɗan wasan gaba Cyriel Dessers ya jajirce tare da wakiltar Najeriya duk da tayin da ƙasar Belgium ta yi masa kasancewar mahaifiyarsa 'yar can ce kuma a can ƙasar aka haife shi. Shi ma gwarzon ɗan wasan nahiyar Afirka na shekarar 2024 Ademola Lookman an haife shi ne a ƙasar Ingila kuma can ya girma ya buga wasanninsa. Daga bisani ya koma Italiya da taka leda a tawagar Atalanta. Sai dai ya sauya sheka daga ƙin wakiltar Ingila da ya gwammace bugawa Najeriya wasa a matakin babbar tawaga. 'Yan wasa irin su Calvin Bassey, Leon Balogun da Alex Iwobi su ma 'yan wasa ne da aka haife su a nahiyar Turai. Sai dai dukkaninsu sun ƙauracewa bugawa ƙasar da aka haife su da hakan ya ba su damar wakiltar Najeriya. Ya zuwa yanzu haka 'yan wasa irin su Tammy Abraham, Tom Dele Bashiru, Tosin Adarabioyo sun nuna sha'awar dawowa don wakiltar Najeriya a maimakon ƙasar Ingila da aka haife su a can. Ya kuke ganin wannan shawara ta 'yan ƙwallo 'yan Najeriya da aka haife su a Turai, amma suka zaɓi bugawa tawagar Super Eagles ta ƙasarsu wasa?
DW Hausa.